السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 20 ga watan 6, watan Jumada Sani. Baraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan cikin Suratul Baqara. Aya dai za ta kama 246. Kafin ayan akwai matashiya. An gama wani labari, za a shiga wani labari. Fima ya'ti qissatun isra'iliyatun tadullu ala wujubi tauhidi kalimatil waliyyi. ولا يكفي السيادة الروحية إلا مع السيادة التنفيذية، ولا بد منهما معا، واجتماعهما في شخص واحد أقوى وأقدر. To, mana ce cikin abin da ke zuwa akwai wani labari, babban labari, Isra'iliya. Wannan labari ya zo cikin Banu Isra'ila. An zube labarin saboda al'umma su koyi da shi. Tadullu, wannan labarin kenan, kissa na nuna mana ala wujubi tauhidi kalimatil umma, wajibcin haɗa kai, haɗa kan al'umman musulunci. Bai kamata ba mutane uku, ƙungiya uku, wannan ya yi nan, wancan ya yi can, wannan ya ce, waccan mata ce. Saboda haka nan in aka zauna a haka, to waye mai cewa a ciki? A gaban mai cewa. Me ke faruwa? Girman kai na cikin musifofinmu. Ha aka waye gari ba a san ma mai girman kai ba. Wani ya ƙibi ne saboda ina da yafi wanda ake ce abi ɗin, kaman Ibilisu. Sujada ga Adamu ya ce bai yasa ce ana khairu minhu. Ga dalili, ga dalili. To ko har kana ganin kai ba za ka bi ba, to waye zai bi ka? Kai ma ba mai bin ka. Sai a yi ta katulan makatulan. Inda dukkan kariyo ka ce ka sallama, to za ka ga su kuma mutane sun sallama maka. Amma nemi wanda zai shugabanci sai dai a same shi da kyar. Kowa ni mai bi ne, kowa ni mai bi ne, ga abun da na iya, ga abun da na iya, in ya taso gari. Wanda ma ban iya ba to a nuna min yadda za a yi, na shirya sam'an wa ta'a. Amma a zauna kowa shugaba, kowa haka yake so, wato harkar shugabanci bala'i, dukkan bala'i harkar shugabanci. Kaga annabi da aka zo hajjin bankwana, Nace ke cewa wannan rana ne, wannan akwai alamar bushewar zuciya a ciki. To ahir, kada ku zama arna a bayana. Sashi ya dinga kwaɗan sashi. Kuma an ka je kada akan me za a sashi zai doke sashi? Shugabanci ne. Ana magana cewar ga za a yi aiki kaza, ya za a yi ci nasara kaza, shi yana nan yana tunani ne kawai sai in shugabanci kaza. Ke bi isa fikiru fikiru ka ni na fara zuwa, ni na fi shekaru, ni na fi kuɗi, ni na fi jama'a, ni na fi iya magana, ni na fi kaza. Kuma in ka je ka dawo bai iya komai ba malam. Babu wani abu da za a ɗauka a sa a hannunsa ya yi albarka. Duk da aka ɗauki abu aka ɗora a hannunka, jarraba ka ne aka yi. Zai yi wani abu yana hannun wancan ma. Kai kawo na abu, kai kawo shi, riƙe mana. Gwada ka kai, wata rana ka za ka riƙe hannunka, a ce kai ingo. Na ɗauka a ce kai ungo, cikin mutum takwas da suka ja, za a gano wanda yake albarka a ciki. Duk abin da kake riƙe da shi ana shirye a koyaushe za a iya sauke ka. Ka san da haka. A koyaushe za a canza ma wuri. Ya ce koma wuri kaza. A sai dai in baka karanta al'umman gwamnatin annabin ba da kyau. Kana cikin yi za a ce tsaya nan, kawo kaza. Kana gari kaza sai ɓangare koma gari kaza. Kana cikin kaza ce ƙyale wannan, koma wuri kaza. Kana cikin shugabanci ce koma dafa dafa ka tafi shugabancin ka. Shugabanci idan aka baka ba gado ba ne ba sai ka mutu a kai. Oh, ba wan baka ne ka mutu a kai ba. Ka zama shirye kake kai makami ne wajen ina za a waje haka. Zana mana nan a bayi ya an gama. Shi ne kawai kuke buƙata eh. In na yi haka na biya muku komai, har ga Allah ban da komai ce ba mu, har ga Allah baka da komai, ba ma neman wurin komai a wurin ka, je ka zauna mana bayi. Shi ke ka ce sam'an wa ta'a. Amma ba ni zan yi kaza ba, ba zan yi kaza ba, ni ba zan yi kaza ba, ni sai kaza zan yi. Ha, ba mutum ba ne ba kai irin mutumin musulunci da ake nema. A ina shugaba yake son ganin ka, yana son ya ganka a wuri kaza, to shi kenan. Wannan shine musulunci kuma shine ci gaban al'umma. Idan ba a samu haka ba, ha'a, maneji ne kawai ake. Aiki na gaba, aiki na kwance a fara.
Bai da gogewa a kan wannan al'amari da a ba shi wannan.
Ai sashi aka ka sani ko zaɓen shi ba, amanarsa aka gani ta yi kama da irin zama nan. Ai shugaba ce maka zo ka tsaya, illa ya kace ka ce sam'an wa ta'a. Kar ka ce musu ka iya. Wurin nan ban iya sosai ba. Ga wanda ya fi ni gogewa, ana sane da wuyan biri. Ya kasa masa igiya a gindi. Ka bi kawai. Kana da ai ba siffa ɗaya mutum zai zama ina da ita ba kafin ya ba shugabanci. Sai ya haɗa siffofi barkatai. Ko wajen siffa 10 ya haɗa su shi kaɗai a cikinsa. To shi ne zai iya zama ko ina za a jefa shi. Ba ana training ɗin shugabannin ne, zo ka riƙe kaza ko za ka iya, da an ga za ka yi ɓarna za a dakatar da kai. Mutane abin da ke damu su babban, da an dakatar da mutum sai a ɗauka na ƙasa ɓarna ya yi. A wurin ne bai canji, bai iya ba, ba zai iya gyara halinsa ba. Duk fa wanda yake ganin shi ya gama ƙwarewa, shi ba zai iya gyara komai nashi ba, wannan gaba ɗaya sai na wani wuri a ajiye shi da ba za a ƙara jin labarinsa ba. Kwana za a samu a ajiye shi, wannan kwanan ba za a ƙara jin labarinsa ba, ya tsaya nan.
Ni wace hanya Raina da raina.
Sai haka za ka yi a gidanka. Shi da dama ai tun farkon jihadi, jihadun nafsi wasu shaitan. Ba an yi shi ba jihadun nafsi, mu ɗauko shi a huɗu ba, mu ɗauko shi a kaza, mu karanta shi a babi, mu karanta shi a wancan littafi. Ai mun kara wani kai har littafi muka yi Talbisu Iblis. Na ce an yi. Sai dai muskilan dai wani abu da ba a son shi, manta karatu ake, ko ana karatu ba niyya ne, ko mutum kan zo makarantar yana da manufa a karanta masa iri kaza za a karanta masa, taujihi kaza za a yi masa, sai dai in hakan. Har ka shigo masallaci ka zo ka zauna, to ka yadda baka san komai ba. Wannan yaron da aka ɗora akan kujera ya fi ka. Shi ko shi ya san kansa. A zuciyarsa ba sai an lokaci dai an ɗora ne. Lokacin da aka sauke ni shi kenan, ga kayan ku, ina godiya ga Allah. Shi ne kawai. Da za ka riƙe haka, in riƙe haka, a riƙe haka. Lokacin da nake aiki ni ne aka yi, to dole ka bi ni. Yanzu aka ce an sauke ni, na ma na sauka. Sai dai ni ba naɗa ne aka yi ba. Wurin ba kai a yi naɗi ba. Kawai yaushe kana musu aiki suka zo suka dakata da aikin ka, to shi kenan an gama. Saman wata ga kayan ku, ku dudduba me babu. Babu abun da babu ce, to shi kenan. Sai a kadan je wani magana daga baya. Ka koma ka shiga sahu. Kakka ce bari ka canza masallaci. Ka koma ka shiga sahu, ba ka ma tsayawa kusa da inda za a kira ka. In an tashi kiran ka sai an nemo ka, ina wane, ina Muhammadu Sani, sai kila ma bai zo ba. Ai tun da aka yi abun nan ba mu ƙara ganin sai ce ina nan a nan. Duk sallar duniya nan nake sallata. Ai ba dole ka gani ko ba zama kusa da inda za ku gani ba zan zauna ba. Sai koma gefe can a ci gaba da tafiya. Ka dubi Khalidu, idan aka kira Khalidu sai an yi kabbara. Yau aka ci a sauke shi, kai a yi ma masa bincike, aka ɗaure masa hannaye, aka ce a'a, aka yi da ce kai cewa aka ce ba mu yi masa bincike, a ɗaure shi aka ce mu. Sai mai rawanin saka ɗaure shi aka fara tambayarsa ina kaza ina gashi, ina kaza ina gashi, ina kaza ina gashi, ina menene ina kaza, ya kai da kuɗi kaza lokaci kaza, ce na yi da su kaza, na yi da su kaza. Shi kenan gaskiyar ka ta kwance ka, aka kwance shi aka mayar masa da rawaninsa. Kuma bai ce don me za a yi masa haka ba. To dai abin da abin yake nunawa ko ɓacin rai bai nuna ba. Aka ce to yanzu koma runduna kaza a ƙarƙashin wani kaza. Sai na ji na bi. Saboda musulunci yake yi.
Abubuwan da ke a wani ke yan koyi mana.
Mallam ba mu sani ba, da karatun da muke ba muna karatu ne don mu sani ba, wani lokaci da dama muna biyawa ne saboda dai a ce mun karanta.
Kuma ku shiga lungu-lungu wayannan mutanen kuɗin ba.
To,
Ƙofofi sai a unguwa ƙarfe kaza
shi kenan. To, community nan nasu. To mu kafin community ai muna da namu. Don in muka kawo community yanzu mun soke mu sarauta ne. Daga yanzu wannan community da a ce community kaza, community bisa community ƙirƙirarsa aka yi, muna da sarauta. Ga sarkin musulmi koli, ga hakimai, ga digatai, ga masu anguwanni, sai a min abubuwa ba sani duka ba, na tsaya nan. Wa'annan kaza, wa'annan kaza, yanzu an ce anguwa an yi community, na mai anguwa baya ciki, ina dagaci baya ciki, me ake nufi? An koma turawa? In mai anguwan ne bai iya ba, misalin a ce bai da gogewa irin ta zamani, rubuta kaza, aikata kaza, menene kaza, in an tashi naɗa ba sai an naɗa wanda ya iya ba. Ka sani sarauta ba ta gargajiya ce ba, waye iya a gidan?
Ta ɗauko shi a wanda komai zai mana, amma mu canza su mu kawo tsarin Turawa, community sunan shi kansa. Da me? Da Hausa ne ko Yarabanci ne? To, amma aka ce hakimi ba. Hausa ne ko Larabci ne? Aka ce dagaci, aka ce mai anguwa. Daga wannan musulunci ne, Hausa ne. In ma bai da kyau shi za mu shiga mu gyara. Ba mu rusa shi ba gaba ɗaya. Ko da daɗi ko babu daɗi, su zage mu, mu ma mu zage su. A canza sun ce a bar mana su. Su gyara ne kawai muke neman mu. Su canza ainihin ya zama sun gyara aƙidarsu. Sun yi karatun addini, sun san mahimmancin addinin Allah, mahimmancin haƙoƙin Allah, mahimmancin haƙoƙin bil'adama, mahimmancin kaza, mahimmancin kaza. Don ba yadda za a ba da sarauta ga wanda bai da ilimin addini. Wanda bai da ilimin addini ba gado ba ne ba, labudda ina da ilimin addini. Kuma yana zaune ina kullum neman ƙarawa yake, tun da babu abu. Babu abu. Ya zauna sarki sarki, community community, gashi nan dai la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Yanzu ka za ka ga su ko union aka yi kaga an bi, to ba su da sarauta aida masu haka suke zaune. Shi kenan da aka kawo musu union, aka kawo musu community, suka riƙe shi riƙon ibada. Har suna cin gaji a kansu. Mu ko gashi kawai mu sai a canza mana Alƙur'ani, sai a canza mana kaza. A kawo na kirki kawai wanda ya san dama da hagu. Ya zo da ƙofa zuwa ya mutu, in ya mutu a sake ɗauko wanda ya fi cancanta a addini fa. Ba wai ya san duniya ba. Wannan labari na Isra'ilawa ne don ya zama mana, ya zame mana mai tsokaci. Tadullu ala wujubi tauhidi kalimatil umma, wacce take nuna wajabcin haɗuwan kalman al'umma bi taqdimi ra'isi, a gabatar da shugaba sultaniyyi mai iko. In ya gitta kara ba za a ƙetara ba. Wala yakfi siyadatu ruhiyya, shugabancin addini kaɗai ba zai wadatar ba. A shugabanci sallah, sallar gawa, ɗaura aure, raba gado, raba rikici ƙanana ƙanana, wannan ba zai isa ba. Sai an haɗa da mai faɗa aji, har sai an samu sarkin yanka. Illa ma'a siyadati tanfiziyyati, sai an haɗa shi da ainihin shugabancin zartarwa. Wala budda minhuma ma'an, dole a same su gaba ɗaya, shugabancin ɓangaren addini da ɓangaren shugabancin zartarwa. Amma wastima'uhuma, a damƙa mutum ɗaya, fi shaksin wahidin aqwa wa aqdar. Wannan shugaba na addini shine shugaba na zartarwa, shine shugaban addini, shine shugaban zartarwa, kamar yadda ya faru ga Annabi, kamar yadda yake ga wurin Abubakar, kamar yadda yake lokacin Umaru, kamar yadda yake lokacin Uthmanu da lokacin Aliyu radiyallahu anhu. Wancan lokacin shugabanci na koli gaba ɗaya na hannun shugaban addini, kuma ba a yi zamani irin wannan zamanin ba, ba a yi ba. Shi isa zo lokacin su ma aka ce masa lokacin zinariya. A lokuta inda zinariya a lokuta, to lokacin mulkin waɗannan nan ne lokacin zinariya. Dan da wanda zai shugabance ka zuwa lahira shi ya dace ya shugabance ka a duniya. Qala ta'ala, shi da Allah ta'ala ya ce a ainihin Karanta aya ta 246. Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila. Baka ga wasu jama'a daga banu Isra'ila ba? Ka gani, min ba'di Musa, bayan cikawan Musa alaihi salatu wassalam, wannan ƙadiyyar ta gudana. Ay alam yantahi ilmuka ainihin qissatahum, ainihin iliminka bai kai labarin su ba, wa qissatihim wa khabarihim. Wannan tawaga ta banu Isra'ila, idh qalu li nabiyyin lahum, lokacin da suka ce wa manzonsu, tunda annabi Muhammadu ne da annabi Sulaimanu da annabi Dawudu da ire-irensu, su ne wanda aka damka masu shugabancin duniya da shugabancin lahira. Yi isa zamanin su ya fi kowane zamani. Idh qalu li nabiyyin lahum, suka ce wa wani annabi nasu wanda shine Shamwil min nasli Harun. Akwai na ko? Qala hu Muqatil wa qala Mujahid huwa Ashmawilu bunu Halfaqa. انظر البداية والنهاية لابن كثير، جزء نقيا، شافي 289. جزء النبي ندى نسيكو جزء نبي. Wannan kenan. Da kana ya ce menene Haro alaihi ibi'as aqim lana malikan nuqatilu fi sabilillah. Ce ya Rasulullahi, ba Nabi Ahmad, wancan manzon Shamuil, ka naɗa mana wani sarki, a naɗa mana sarki mu yi masa ɗa'a, za mu yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. Wulaƙanci da ake mana da cin kashin da ake mana ya yi yawa. Tantazimu bihi kalimatuna, wanda kalmar mu za ta tsaru da wannan sarki, tunda za mu yi musu ɗa'a, duk inda aka ƙwace mana za mu ƙwace shi. Za mu tattara rundunar da za ta tsare dukiyarmu, ta tsare mana masallatanmu, ta tsare mana ƙasanmu. Saboda haka dan muna fata ya Rasulallahi kai mana wannan aiki. Annabi na da ƙwarewa daban-daban. Ba ranar tafiya ne ake fafe gora ba, ana fafe gora daure, a gwada shi, a gwada shi. Sai ce faƙalar nabiyyu lahum hal asaitum, tsammani na da ku, in kutiba alaikumul qital, in aka wajabta muku ku tashi ku yaƙin kare ƙabilarku, kare ƙasarku, kare addininku, Allah tuqatilu. A yanzu ko kiran ka aka yi maka, zo mu haɗu mu kafa kaza mu yi kaza, don ka shiga. Ƙarya suke, ba su bi ka ba. Sai kun je kun tsokano rikicin, kowa ya gudu. A'a, dama ba kana cikin ce dama na ce ka ai, saboda in an yi mu yi haƙuri sai lokaci kaza. Ni ma ban sani ba da yau haka, ni ma wane ya janyo ni, ban san hawa ba, ban san sauka ba. A waye gare kai kaɗai ka shiga hannu. Sanin halayyar mutane ya ma za a yi mutum ya taɓa yadda. Ko ni irin yadda na ga ɗabi'ar mutane, wayon mutane, sharrin mutane, a ma rufa-rufa sai an je ƙarshe su watsu. Halayen mutane yadda ka san shaiɗan. Dallahu bi gururi thumma aslamahum innal khabitha liman walahu garrar. Isa duk wani magana da dai ka ji su kawai. A ka shirya kayan ka da no ko su dafa ko kar su dafa, Allah ya dafa kawai. Amma mutane yau kai zamaninsa dai na ga ya so ya kama da zamaninmu.
Anguwa fa za ku shirya, kaga nan a ce gidan kallo ne, ba dare ba rana, kwana ake kallo, ga kiraki, ga samari, ga abin tsiya kala kala. Kar mu yadda a kawo mana wannan anguwa, ai menene? To yanzu ina zuwa, mu je mu gaya DPO a haɗa rubuta sunaye. Haba mana, a haɗa sunayen nan a rubuta. Gobe in aka je mu haɗu wurin DPO ƙarfe 9, in ka je za ka kai kaɗai kake ta hamma. Ina sauran masu ya ce a yi min haƙuri, a yi min uzuri, tafiya ta kama ni. Wanda ya ce a yi min uzuri, na ji labari shanu sun cinye min wake, zan je in balle masarar. Wancan ya taho ya yi wani uzuri ya kama ni, an ce min nan zan yi wani bako daga gida. Wancan ya zo ce an min me yake da suna mutuwa. Wancan ya zo kaza. Mana sai dai ka tsinci kanka a gaban DPO kai kaɗai, da ku kun kai 30. In ka fita daga wannan rintsin gobe ka a sake wucewa gaban wasu. Ka samu aka je aka dawo, aka je aka dawo, ka sutale. Gobe an ce ayi kaza, to sai dai ka zama kai mai gaskiya, ka ce ba na yi. In ba sa ba zuciyarka kai ma ka ce to shi kenan, a je din mu je din, kai ma Allah kai maka girwa. To kaga yi isa mutum ba zai shugabanci ba, bai san shugabanci ba. Kaga da ke wannan annabi ya san harkan garin, ya san dawar garin, ya san sharrin mutane, ce wannan nadama da kwai in ba sa ba ƙarya ce. A zo a sa muku sarki, za ku bi shi ku yi jihadi, ku kare addini, ku kare dukiyanku, ku kare kaza, ku kare kaza. Kila ba za ku iya ba, ana tsammani ɗin nan ba za ku yi ba. Don kwanda a tantance. Da haka na ce a saito. In kutiba alaikumul qital alla tuqatilu. Labarin asa ne. Wal istifhamu littaqrir. Ai ba za ku yi ba. Litaqrir tawaqqu'i biha. Qalu wa ma lana. Me muke da shi da ba za mu yi jihadi ba? Haba ya ma ga su da daɗin baki irin su. Haba haba ya ma za a yi haka. Ai haka ba zai taɓa yiwa ba. Wa ma lana. To me muke da shi? Allah nuqatila fi sabilillahi, da ba za mu yaƙi mu ɗaga kalman Allah ba mu faɗaɗa ta. Wa kada ukhrijna min diyarina. Allah ya gafarta malam. Ko kuma ya Rasulallahi, kana fa kallon halin da muke ciki, an fitar da mu daga ƙasarmu, nan fa muna wurin hijira ne. Garinmu mun gudo, mun baro shanunmu can, mun bar gidajenmu can, mun bar gine-gine da muka yi, mun baro kaza da muka yi, ga mu muna kwana a tanti. Kuma sannan a ce za a fita mu dawo da gidajenmu halaliyarmu, wani mutum ya ce ba za shi ba? Ha ba a nemi ma waɗanda ba za su zo ba. Sai dai maganar ta haɗu in baka taɓa faɗa haɗari ba. Wa abana'ina, an raba mu da ‘ya'yayenmu, gidajenmu, ‘ya'yanmu, matanmu. Yanzu wani bai san inda matarsa take ba, ana raye ko ta mutu. ‘Ya'yansa bai san inda suke ba, suna raye ko sun mutu. Saboda haka nan ainihin wa abna'ina bisabaihim, an kame su, an sayar da su a ƙasashe. Wa qatalihim, an kashe da kashewa. Wa qad fa'ala bihim, kuma wayannan mutane an musu wannan magana zalika qaumu Jaluta. Mutanen Jaluta sun kawo musu farmaki, sun fasa gari, sun kwashe dukiyarsu da 'ya'yansu da abin da suka mallaka. Ai la mani alana, kai ai babu wani abu da zai hana mana ainihin la mani alana na kau daga dina. La mani alana minhu.
Ma'a wujudi muqtadihi, tare daga hanya ta samu. Qala ta'ala, kaga sai da aka jinjina aka kokkofe wannan labarin Qur'ani ne ma, tunda yana ɗosano kaɗan. Allah ya san irin binciken da suka yi, sai da aka dubi gawa ne ɗan gidan wane, gawa ne baban su wane, gawa ne ɗan gari kaza, gawa ne, gawa ne. Wa'annan mutane su ne garin duk sun haɗu. Abin da suke nema daga annabi ya nuna shugaba a cikinsu. Saboda idan ka nuna wannan zai ce ba shi ne ba, ba zai iya ba. Wancan in ya nuna sai a ce a you know, wannan bai dace ba, wannan bai dace ba. In ka nuna wancan sai a ce a wannan bai ba, wannan bai ba. Wannan sharrin ana kashe tuntun. Su taru ba shugaba a ciki. Duk wanda aka nuna su ce ba a sa kodi. To saboda haka nan yanzu dai abin da ake nema ka nuna mana. Falamma kutiba alaihim alqital, lokacin da aka ɗora musu jihadin nan, tawallau. Mun wani ba je ko da tawallau suka watse daga annabi ba, sai ‘yan kaɗan da ba za a rasa ba. Wajabunu suka tsorata, ajazu, kasalu. Isa annabi mai ce Allah ka tsare mu daga kasalu da jubunu.
Wancan ba shi ne suka shige. Akwai kuma da miji ya dina wa.
Kasu ne. Idan baka taɓa shiga haɗari ba, amma ina roƙon Allah kada ya shigar da kai. Saboda domin kai in ka tashi shiga in ba sa ba sai ka faɗa iya wuya. Sai dai in ya zama wa'azi a gare ka ka shiga ka fita, to kuma ana gudun an ka shiga ka fita kila baka ba addinin gaba ɗaya. Ko dai abun kamar yadda shi gaji ka shi addinin nan ba gaskiya ba ne, ba yaudara ce. In kana da ƙwaƙwalwar haƙiƙa shi ne zai nuna maka mutanen ne mayaudara, macuta, amma addinin na gaskiya ne. A nan tsakiyar za a banka. In ma ka tafi ka kalli ka ce wannan addini mayaudari ne, Allah ne ya fito da raina. Wa in ma ka ce kai masu bin addini akwai matsiyata, macuta, mayaudara. Addinin gaskiya ne, amma waɗannan da suka tarkato addinin nan yau ba su da gaskiya. Tun daga yadda aka yi muna muna, amma ana ɗagawa ba je ko yana baka wasu. Illa qalilan minhum, sai yan kaɗan. Yau da gaba ɗaya suka bari ma da ya fi daɗi. To amma ga wasu yan kaɗan sun tsaya. Wahum alladhina abaru nahara, su ne wanda suka tsallaka rafi ma Taluta, kama sayati, kamar yadda labarin zai zo fil aya, a wannan aya ta 250. Wallahu alimun bizzalimin. Na'am, Allah masani ne ga macuta, masu cutar kansu, masu cutar addininsu, masu cutar al'ummarsu, fa mujazihim, zai saka musu. Na'am.
Wannan bayan Allah daga cikin wannan farko na kasalanci zamani ne.
A zamanin su Daluta bayan Annabi Musa aka ce?
Kamar na gane magana.
A ba inda aka kawo manzon Allah, ai shi Qur'ani labari ake ba manzon Allah, dole a kowanne aya akwai manzon Allah ce. Tunda labari ake ba su duk abin da ake karantawa na ai ko nake karantawa. Ko muna ciki. In labarin wa'anda ba sa nan, kaga don mu wasu da su. Zai sake faruwa a cikin mu. Abinda yasa aka ɗauko mana halayen Banu Isra'ila aka zube a tare da mu, muna da halin Yahudawa. Ina fata ka gane.
Na ji farkon kafin kamar ce bayan rasuwan shi Annabi Musa.
Shi ne bayan sa ne aka yi haka maganan take, kuma wannan magana wa ake ba labari? A shi ne zai faɗi a yi da kansa. A'a, Annabi Muhammadu tukuna. Shi ake ba labari. In aka ba Annabi Muhammadu labari an ba mu.
Aka ka ce ka kula da wannan, ka wasu da shi. Ba shi ne ba ganin wani jihar annabi 20 da wani ba aka sai fa bi hudahu muqtadi. Ba za ka tarbiyyantu ba sai kana da misalin mai baka tarbiyya. Da wa'annan annabawa, wa'annan jama'a da aka wasu mutane da aka ba mu labarin su don mu tarbiyyantu da su da halin su, mu kada mu yi irin wannan. Idan manzon Allah ya umarce mu, mu amsa. Shi kenan ko? Wannan shi ne. Labari na wata jama'a ne da ta wuce. Sannan kuma wa ake ba wa labari? Annabi Muhammad. Me zai yi da labarin? Ya horar da mu. Ga abun da irusa na baya, mu kanmu ya. Shi kenan ko? Yau. Allahu alimun bin zalimin. Don haka na kaga sai mu yi taka tsantsan. Idan za mu bi annabi Muhammadu, mu bi shi da gaske. Ba maganan nuqaddimu rijlan wa nu'akhiru ukhra. In muka samu haka, to bala'i ya gamu. Abin da ya samu wa'annan shi zai zo ya sami mu. Ba ta arsalna ilayka kama arsalna ila fir'auna rasul. An aiko annabi irin yadda aka aiko fir'auna manzo. Mun fir'auna ne. Fa asa fir'aunu rasul fa akhadnahu, kadhalika nahnu idza asayna Allahu ya'khuduna. To haka magana. Ta yanzu dai ka san an tafi duk inda aka je sun gamsar da wannan manzo, ba za su gudu ba. Ba za su bari ba. Don haka nan duk da dai a ƙarshen labari ‘yan kaɗan suka yi imani. Amma dai a yanzu tun kafin a warin ai za ka ga labari an taɓo farko, an taɓo ƙarshe. Wannan sai a dunkule shi sai kanun labaran kenan. Aya ta gaba sai ta nuna yadda aka yi. Haka yanzu a yi labari za a faɗo farkonsa da ƙarshensa a dunkule shi. Sannan aya ta gaba sai ta warware, sai kaga kaman abu da ake ta tayi ba abu da ake ta tayi ba. Wasu ala nabiyyul mazkura, wancan annabi sai ya tambayi annabin da aka faɗin can fil ayati sabiqa, ya roƙi rabbahu. Tunda lokacin shugabancin abu na ya tsaya ya roƙi Ubangiji irsala malikin, Allah ya tada wani sarki a cikinsu wanda za a bi wannan shugaba, za a masa ɗa'a, ba a tambayansa ya aka yi, ba za a maimaita irin wancan na Annabi Musa ba. Ya ce a tashi su zauna, su zauna, in an ce a zauna su je su kai farmaki, su jangwalo bala'i. Aka yi dinga fama a cikinsu. Ya tafi ya karɓo wahayi, suka yi kwamiti suka cire shi. Kan sai ka gano yanzu an ce an yi kwamiti an cire shugaba, an yi kaza, ce to an yi kwamiti an cire shi. Irsala maliki fa ajabahu ila irsali Talut. Shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa roƙon wancan annabi, yanzu an naɗo Talutu shi ne sarkinsu. Abin da rage yanzu sai a haɗu mu ga yaya sun bi Ɗalutu ko sun ja, yaya aka yi sun je dai girma girma. Ba laifin an yi abu ka jinjina ka tabbatar da gaskiyar magana, amma in ka tabbata gaskiya ne fa dole ka bi. To yanzu ya aka yi?
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. وقال لهم نبيهم إن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
To, ga abin da ya gudana. Dama an ce muku wancan kaman kanun labaran ne. Yanzu ga asalin yadda madar abin ya gudana. Bayan 'yan ƙorafe-ƙorafe da ke ciki. Wa qala lahum nabiyuhum, manzonsu na wancan lokacin yake ce musu, inna Allaha qad ba'atha lakum Talut. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya naɗa muku Talutu shugaba, jagora na gaba ɗaya, wanda zai ɗauke ku ya ba ku umarni ku karɓo garuruwanku. Ismuhu Shawil bin Qais. Wannan Shawul min auladi Bunyamin a gidan Banu Isra'ila. Tunda gida ne yana da masu mulki 12. To wannan shi Talutu yana daga cikin zuriyan Bunyamaini bin Yaqub. Waluqiba bi Talut litulihi. An ba shi lakabi Talutu saboda dogon mutum ne shi. Ya isa dama za ka ga ai Isra'iliyanci yana shiga Larabci. Talutu muna sai ce masa ɗawilu. Talutu kusan kalmomin suna shiga juna. To ai kaga ba mamaki ‘ya'yan ammi ne. Larabawa ‘ya'yan Isma'il kuma daga Hajara. Wancan kuma Banu Isra'ila ainihin su kuma Ishaqa kenan. Ainihin shi ɗa ne na Saratu. Da shi da Ishaqa da Isu ba wancan labarin muke ba. Saboda kana ya zaga yaren na kama da juna. To saboda kan haka suke duk yan uwan juna ne. Malikan shine yanzu mai mulki, shine mai ba da umarni, komanda duka. Kalu sai ka jefa ba je ko ina ba. Yanzu ga Talutu, ga kome da kome, Allah ya yarda da shi. Amma su hatta Allah, abin da Allah ya yarda da shi su ba su yarda da shi ba, don bai dace ba. Kai ɗan adam, shegen ƙwaro. Wannan mutane da kasan Hausawa. Ta duba lokacin da aka yi kwana Muhammadu, sai aka ce menene ya ma'ayan min alqaryatayn azim.
قالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل.
Azimu kenan, ala rajulin min alqaryatayn azim, ala rajulin azimin min alqaryatayn. A rasa abin da za a yi kwazai maraya. Maraya mana wani talaka. Aka dinga artabu. Ai daga nan in ban da ba don umarnin Allah ba, da mutum da zai ce na haƙura a sa musu wani, ni dai na gode, na haƙura da wannan shugabancin. Umarni ne daga Allah, dole ka karɓa. In za ka mutu ka karɓa, in mun tuna za su halaka ka karɓi kawai. To saboda kana kaga da zuwan Ɗalutu an je an ɗauko shi daga can inda yake. Don da gani kamar su kabila sama gefe suke, ba ruwansu da harƙallan gwamnati. Amma aka je aka ɗauko shi. Ƙwalo kaifa, ya ma za a yi haka? Duk cikin mu a rasa wanda za a naɗa. Anna yakunu lahul mulk. Ta wanne hanya da wanne dalili mulki zai kasance gare shi? Dai an daɗe ana ruwa, mai ƙasa kuma na shanye. Wannan kawai abu da ce kai wannan mutane halittu ne na Allah. Shi sa halin su iri ɗaya.
Ya zai zama sarki a kanmu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki. Mu ne muka fi cancantan mulkin. Kaga yi annabi ma ba a bashi ba. Min daga gare shi. Kuma gashi Allah da ya turo fa. Innahu laysa min sibtil mamlaka. Bai daga cikin jikokin masu mulki. Tunda akwai gidan mulki, akwai gidan annabtaka. Galiba ne wannan gidan na ilimi ne na addini. Wancan gidan gidan masu mulki ne. Shi ko wancan baya ɗaya daga ciki. Walan nubuwa. Ci ba ka gani ko karatu kai in an kalle ka ce ɗan talakawa. Haka za gana ma kallon banza, kallon biyu ahu. In ka kuskura ka saki jikinka ka raɓu da wani ya goce. Sai dai ka kama Allah, kana rabbi salli. Idan Allah bala'i ya taso da ba zan ba da kunya, Allah karɓi raina ka in kai lokacin. Dai ka ci gaba da irin wannan du'a'i. In wani bala'i zai ta taso wanda ba zan iya ɗauka, kai Allah ka zaɓa min kawai. Karaya ne in rayuwa ce alheri a gare ni. Allah ka karɓi raina in karɓar ran yafi alheri gare ni. Na bar maka zaɓi Allah. Ka yi annabi akwai du'a'i. Shi kenan kawai. Saboda kana in bai zama daga siffil mamlaka, tun daga nan an fara gaya masa mugayen maganganu. Ai wannan magana ta je kunnensa ba riga an riga. Ai dole yanzu ko zai yi mulkin nan dole tafi jikinsa mace. Sai dai in shi ma shi ne. Ka yi bakam ka kama tukuna. Ta tabbata komai da komai na hannunka, shi kenan kawai. Wala nubuwa. Fal mamlakatu maksusa bi sibti Yahuza. Sarauta ta tsaya a jikokin Yahuza. Haka kawai za a zaɓi wasu mutane a ce su ne sarakuna, su za su yi ta mulki. Ainihin Yahuza. Bizalil mu'jama ake karanta Yahuza. Waddalil muhmala ana karanta Yahuda. Wa minhu, daga cikin gidan wannan gida akwai Dawudu. Dan gidan wannan gida ne. Wa Sulaimanu ba a magana. Sulaiman. Wan nubuwata bi sibti Lawaya banu Yaqub alaihi salam. Wa Talutu, shi ko Talutu lam yakun min ahadi hadaini sibtaini. Don haka yanzu sai Allah ya sake. Mutum ya ce Allah dole ya sako wannan abun, wannan abun da yi bai dace ba. Ga abun da ya dace. Kai, an yi abu a zamanin annabi. Allah an yi abubuwa ba haka kawai ya tsallako ba, malam ya ce azabar da shi. Da duba fa ya naɗa Zaidu. Aka ce ya za a yi bawa shugabanci bara ko baran gidan waye. Aka dinga bala'i, bai kamata ba sai dai a saɗa. Ya ce shi kuma ya naɗa ta naɗu. Daga nan na biyu shugabannin isa ƙanin shi Ja'far. Komanda na biyu, in wancan ya mutu ga ƙanin shi. Na uku ɗaya daga cikin hannuwan Ansarawa, Abdullahi bin Rawaha. Yace in ta kwaɓe kuma ko kuka san yadda za ku yi. Wannan nuna wa'ina duka za su mutu. Ta aka fita. To haka nan su masu kai ta yi. Shine da aka tashi bayan an yi yaƙin Mu'uta, mai mutuwa ya mutu, masu dawowa gida sun dawo gida. A ƙarshen lamari ba a fasa ba, ana nan ana haƙe da su. Aka sake shirya runduna, aka ɗora ɗan Zaidu, Usama Ibnu Habbi Rasulillahi. Za ka je inda aka kashe babanka ka laƙana masu darasi. Ka ɗauko fansa, ya ce an je aka tashi ana ɗan ƙaramin yaro ne. To ya za a yi, ya za a yi ga masu daraja. Ya za a yi, ya za a yi ga kaza. Badalan sam'an wata aka dinga turka-turka a wannan rundunar.
To haka halayyan 'yan mutane suke. Shin kabilanci ne za a ci ko girman kai? Ya karabu da zuwa ga girman kai.
Akan ko lokacin sa za a sami wannan.
To yanzu labarin suwa nake ba da labari. In magana ta ɗaure ma. Zaidu dan Sabitu, kakkamanta ba yaron gidan annabi ne ba, baran gidan ne. To sahabi ne ai. Ana magana shi a sahabbai ma daban yake.
Ana cewa ne za ka ga sun ji maganar manzo kawai suna biyayya.
Inna malam, ai malam, shugabanci yadda yake wuta a yau, a wancan lokacin ma wuta ce. Ba za ka iya shugabanci ba, ai da ganin idon wanda zai mulki ya fita daban. Dole mai mulki zai jajirce, ba ka neman yabo, ba ka tsoron zagi. In har kana neman yabo, kana tsoron zagi, ba za ka kulla abun arziki ba. Masu hankali in akwai su a ciki ba su taɓa damƙa ma shugabanci. Ka fita kawai. Kawo mana wanda bai jin tsoron zagi kuma me yake da suna bai neman yabo. Shi kawai ya yi gaskiya. Shi ne zai iya shugabanci. In ana neman shugabancin adalci. In kuma wancan shugabancin ake nema, shi kenan ku ta munamunan su, ta munamunan su. Yanzu ga Talutu, wa Talutu lam yakun min ahadi hadaini sibtaini bal min waladi Bunyamaini, kamar yadda ya gabata. Wa kana dabbagan, majemi ne. Wato kaga yana da kamfanin fatu kenan za a ce. Amma a haka saboda an raina mai jiba, ana kallon aikinsa na ƙazanta ne. A rina fata, a dami fata, a ruɓar da ita, a aske gashin, a miƙe ta, a shanya, a goge, a sa kanwa, a sa gwangwarasa, a sake gyara wannan haka. Kila yana da ma'aikata, yana aka ɗauko shi daga wurin jimansa. Shi na ta sana'ar shi. Da yanzu za ka yi aiki, ga wani aiki a taso, kai za ka yi, kai ka fi cancanta, kai Allah ya zaɓa. Ta bakin mutane na suka ce ba muna baka shawara ne ba, ba ina baka shawara ne ba, a'a, mun riga mun naɗa ka. Ni da ka gani ni ne shugaban su gaba ɗaya. To akwai shugaban malamai, shi ne zai zo in zartar da naɗin da aka yi maka. Ba ana neman shawaranka ne ba fa, wai ka yadda ko baka yadda ba, a'a, mun riga mun naɗa ka. Mun san ka, mun san matsayinka. Da akwai liman, akwai na'ibai guda kaza, amma duk kafi su cancanta, sai dai ba liman ɗin za mu baka ba, za mu baka na'ibi na ɗaya. Sauran duka abu na har liman ɗin kafi shi, amma yanzu za ka zo ka karɓi wannan ba neman shawara, yaro ya rasa inda zai zauna. Kashi akwai sauran mutanen kirki. Za ka faɗa masa da rana da yamma ƙarfe kaza sai gashi. Na ce to koma. Ni ba zan ɗauki wannan ba, ba za koma. Ka je ka yi abin da Allah ya ɗoro ma. Masifa ta ganka ba alheri ya same ka ba, amma ka je. Ba yadda za a yi wannan abu ya taso ka gudu, saboda idan aka yi kuskure yanzu laifinka ne. Ya koma dole. Wa kana dabbagan aw ra'iyan, ɗayan biyu ko duka da suna da alaƙa da abu ɗaya. Walam yu'ta sa'atan min al-mali, gashi Allah bai bashi dukiya ba. Shi ba irin su Bulget ba ne ba. Ba ya da kuɗi, bai da jari, bai da kaza, sana'a yake yi wacce take yake kare mutuncinsa da ita. Ba ba shi dukiya ba. Yasta'inu biha, da zai yi amfani da ita ba, ala iqamatil mulki, tunda mulki sai da kuɗi. Dole sai an hada da kuɗi. To amma gashi ba shi da shi. Allah sarki, dukiyar ba ta Allah ba ce ba. Kuma Allah ya ɗora shi. Ai wannan mai sauƙi na wurin Allah. Wa ma huwa inda Allah bi aziz. Ko mutane abin da ke Kan imani da Allah, suna ga Allah ba zai iya wadata mutum ba. Allah ba zai iya yin kaza ba sai an bi ta inda ake bi, ba ruwan Allah da wannan. Yanzu ya kashe waccan hanya, ya fasa sabuwar hanya. Qala an-nabiyyu lahu, wannan korafin da suka kawo, lam yu'ta sa'atan min al-mali. Qala an-nabiyyu lahu, annabi ina tare musu don kasan an yi kusa da annabi bar su da shi. Shi bai abin nan, inna Allah astafa. Jama'an gari, harkan Allah sam'an wa ta'a yi kamata. Bawan Allah nan Allah ne ya riga ya zaɓe shi. Waye isa ya soke zaɓin Allah? Ikhtarahu lil mulki alaikum wa zadahu basta, ya daɗa masa yalwa na abin hannu, ainihin bisini wasadi, basta basta, ma'anan basta Allah ya ƙara masa buɗe lokaci guda sai gashi ya wadata. Akwai na harko amma babu wani abu a ciki na wanda kira'o'i ne, aikin wancan ne ya karanta mana. Dan bai karanta ba saboda kana mu ba mu ci ba ma'anan ne ba. Allah ya daɗa masa yalwa fil ilmi wal jism. Lokaci ittaqullaha yu'allimukum Allah. Lokaci guda Allah ya yalwata masa ilimin. Kasan ilimin da ake nema a nan ba ɗan kaɗan ba ne ba. Ilimi da mai yawa. Sannan ga jiki, tun da mutum ne dirarre, yaƙi ko ai sai dirarre, wanda yana da siffofi kaza, muryar ce ta zama daban, ƙirjinsa ya zama daban, me yake da suna rufe idonsa ya zama na daban, kwasan kaya in zai kwashi kaya ya zama na daban. Siffa da wajen 10 ake nema. Tausayinsa iri kaza ya zama ina ta tausayin zakara. In ji masu iya hikima, tausayin zakara inda kana zaune kana kallon gwamnatin kaji za ka yi mamaki. Za ka ga ainihin ana abun nan in suka je ɗan ƙanana ƙananan da matar da menene suna jangolo wuri suka fara samun ainihin cece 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 sun gangara, zakaran nan sai ya faɗa tsakiya ya haƙo garan gaba ɗaya, ya mutsa ta ya tsaya kuma tsaye ba zai ci ba. Amma ba a shugaba ɓera ɓarawo me zai yi? Sai mai tausayi wanda yadda aka ba shi kirarin ya bayar da ƙwaya kuma ya ɗauki tsakuwa ya haɗe a cikinsa, shi ne wanda zai shugabanci. Saboda haka nan ga jiki ga wane ne duk Allah ya ba shi. Wa kana a'lamu bani Isra'ila, ya zama ya fi dukkan banu Isra'ila ilimi. Don mutane ai ba mai ilimi ya dame su ba, dan gidan wa ya dame su. Ga masu ilimi, ga masana Allah, ga masana kaza, amma ina sai a nemi wa'incan rubabbun su ne masu ilimi. Tunda wanda suka ce yana da ilimi shi ke da ilimi. Ko mai ka karanta baka iya ba, baka sani ba, haka mutane suke. Amma in an diga an nuna ka kai ne kaza, balle an yagi kwali an baka, to shi kenan kai ne mai ilimi, ko da ku ba komai tare da kai. Wa kana alamu bani Isra'ila yawma idhin wa ajmaluhum, kuma mafi kyawun su Allah ya ba shi kyau. Wa atammahum khalqan, ya fi su cika a halitta. Wanda ka san irin wannan abun sai an duba idonsa, yana kallon nesa, abu bai rabuwa biyu a gare shi, amma har zai ga wata ya ga guda biyu bai dace ba. Yana da lafiyar mara, zai iya riƙon fitsari zuwa wani lokaci. Ba a shugaba mai tusalsali, sai dai in tusalsalin ya same shi daga baya ne. Don dole kafin a naɗa shugaba sai an samu rahoton likita.
Mai amana likitan. Ba zai nuna tausayinsa ba, malaminsa ne, menene zai sai a'a likita za a samu wanda ba sani ba sabo menene ka'idar likitan ta bayar a wajen magana abin da ya shafi wancan abubuwa. Ba sani ba sabo, ibada rahoto. To haka dai abin da ya shafi irin wayannan. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah na ba da mulkinsa wanda ya ga dama. Ita la atirada alaihi, ba wanda ya sai fito da fito ga Allah. Kamar yadda wa'incan suke nema su yi. A to ai kaza, to ai ga gidan mulki, ga gidan annabawa, ga gidan wane ne, ga gidan ce duk bata taso ba. Allah ya ɗauke annabtakan daga nan gidan, ko ya ɗauke mulkin daga nan gidan ya kai shi can gidan. Ba wanda zai ce masa don me. Wallahu wasi'un. Allah falalarsa na da yawa, yana ba da falala bai kirgawa. Alimun Allah biman huwa ahlul lahu.
Irin jama'a da muke kwatantawa, mai jama'a da muke kwatantawa wajen aiki da shi.
Oh, jamu'a eh.
Ba daidai ba ne da za ka kawo cewa ga jama'a kuma majmu'a na shi ga kowa da kowa na jin shi. Ba daidai ba ne shi shugaba ya fara shi kamar ba sauran shi.
Ibada ne?
Ruwa shi ya fara shi kamar.
Oh, yana haka yake doka ne. Mun yana maganan yadda mun yi wani abu a wurin wake aka yi majamu'a majamu'a. Ogan ku gaba ɗaya sai kun gama ƙoshi, in ma ruwan aka rasa to shi zai rasa. Za ka gama a lokacin kishi ya fita daga zuciyarsa. Sai dai ya duba ina zai je ya samu. Sannan kuma ruwan da aka kawo zai tsaya ya san yadda kuwa zai ɗan samu, tun da a wurin majamu'a ku ba ƙoshi ake ba. Ku bakwai. Aka ɗauki marmara biyu aka baku. Sai ka kalla, ka yanka loma nawa zai. Ka yi abun na irin wannan kusan ka haƙura shi ya fi. In ka tashi ka raba wannan loma, wannan loma, kai kuma ka lashe miya. A hannu za a baku. Wannan ya gutsura, ya wannan ya gutsura, ya shafa miyan, wannan ya gutsura, ya shafa miyan, wannan ya gutsura, sai ka dawo maganar manzon Allah, albarakatu tata. Ba ka bar abu na kasan komai na mu Hausawa malam, sai mun bata shi. Sai muka ji misalin yaro ya ce ni ne asibi. Wannan mugu ba alheri tare da wannan. Asibi kowa a bashi nashi abin da ya rage ya ci. Kuma da za a tafi irin wannan da na asibancin, asibi kana ya rasawa. Amma gani i wani abu zai ragu da yawa sai ce ni ne asibi. Maganganunmu duka ba alheri a ciki. A yanzu nan fasaha za ta zo maka, an kuma ka dube ta sharri ce fasaha, ba fasaha ce ba. Ka bi dukkan raba musu. Saboda kana abun da ya rage yar miya miyan nan kai kuma ka lashe, ka lashe, ka tanɗe, ka tanɗe, ka tanɗe. Ana menene za ka ga abin nan ɗin. Kuma ya subhanallah, ya'yan Hausawa ba tarbiyya. A lokacin nan sai wani taso daga cikin mabiyan naka ya ce a'a, tun da kai ne shugaba ba ni asu ɗai. Sai ka ba shi. Wasa-wasa ana neman sai an ga ƙarshen ka. Ni ban taɓa ganin irin wannan, ko da yake ban shiga ƙabilu da yawa ba. Na wani taɓa ganin mugu irin wannan ba. Na yi ba maki lokacin da don na karanta wani abu da yawa a masallacin nan, a ce wani shugaba, wani kaza, wani kaza, sai ka ga yara sun zauna tun da kai ne shugaba a ɗora masa da yawa. Wallahi ma la kaza suna yadda ka son ƴaƴan maguzawa. Kyaman ƴaƴan macizai. A ƙara masa, ai shi ne shugaba, a ƙara masa, a ƙara masa, ana ta dariya ana lafta masa kaya. Ba sai na faɗi wancan na Kebi ba, ba sai na faɗi wannan na menene ba.
Adam wannan in aka tashi lokacin da ana zuba kankare zo da sabon kwano, duka yaran nan suka ce a zuba masa. In suka ga ya zo gaba da kowa sai ya ɗebo a tebur ya sa masa. Da kai muna da makiya Allah. Marasa tausayi, marasa imani. Adam ya fara ɗauka, ya fara ɗauka, ya jiga ta ya tattara ya ji. Tun da menene a taya shi mana tafiya, eh to tun da shi ne shugaba ya tuɓe ya ɗauko kwano, ana bin abun nan a cika kwanon a ɗora masa ya kai, a sake cika kwano a ɗora masa ya kai, kawai sai suka daina komai masa ta dariya. Shugaba ne a lafta masa, shugaba ne a lafta masa. Kai wannan kabila ta abu. Wannan ba wasa ba ne, ba wannan ai halaka ka za a yi. Aka cika kwano, lafiyan kwano da kankare a ɗora ma inda ka kai guda 20 zaka muru. Kenta ko za ka kai kasa kanka. Amma za ga yaran nan malam sun kewaye. Har yanzu ina kallon wa'anda suke yin haka. Dan da aka ce wannan shi ya ƙara masa, ya ƙara masa, ya ƙara masa. In ka zo misalin kamar wannan rabon da za ka raba ka bi su da loma ɗaiɗai, kai ka lashe miyan, wani sai ce ni ba ni miyan. Kaga kai shugaba ne, ka ji haƙuri. Da Allah zai taimake ka kace to ungo, la'alla sai ka yi ƙwallo, ka ce gashi. Karɓa zai fa, ya lashe, yi dariya, yawwa shi ne wannan ya dace, wannan shi ne shugabanci na kirki. Ya karɓa ya lashe. Kuma ci gaba da ke sai kaga kuma Allah ya tare maka, sai dai kakka yi fushi. Aiki ya ganka kana tsakiyar jama'a marasa mutunci. Sai ka yi haƙuri. Ka je kada ka bara, to ai ku gaba da oh bashi da Allah. Gata. Kuma a lokacin da ka miƙa masa sauran wannan laidan mai ɗan miya miyan nan, wallahi malam za ka ji Allah ya kawo maka kawan kago shi. In an kawo da yau namu ne, yau namu ne, namu ne, namu ne. Akwai sabbai kan yi irin wannan, amma in ka ga nasu ba irin wannan ne ba. Yadi aka kawo annabi saƙa, wata mace ta saƙa ɗinki saƙa, ta ce gashi ya Rasulullahi, ni na saƙa da kaina, ina son in ga manzon Allah ya sa shi. Ya shiga gida ya ɗaura shi, ya yafa ɗayan, ya fito ya zauna. Wani miƙe, assalamu alaikum ya Rasulullah, ka ba ni wannan kaya. Yace to an baka. Ya tashi ya shiga gida zai cire shi. Mutanen suka ce wa ne tsakani da Allah baka kyauta ba. Annabi bai da kaya. Wannan kayan da ya sa iya masa kyau, gashi ya ji daɗin kayan, kai kuma ka ce a baka shi. Saboda Allah ka yi adalci. Kuma ka san ba zai taɓa ce maka a'a ba. Ya ce a'a, ku yi bin uzuri. Wannan kayan tun da ya taɓa jikinsa, ina son ne kuma yi lufafa da shi. Bai karɓa don ije igayu da shi. Tun da dai gashi sabo, jikin yadin ya taɓa jikin annabi, to ina son shi. Ni kuma in sa shi ya zama uniform ɗina na saduwa da Allah. To namu ba irin nasu ba ne ba. Namu da ake ba irin shi ba ne ba. To wallahu dai wasi'u, wato kyautarsa, alimu biman huwa ahlul lahu. Aya ta 248. Wa qala lahum nabiyuhum, nan annabin su ya sake magana. Yace lamma talabu minhu aya ala mulkihi. Hafa yanzu ba kare ba. Wai to tun da yake da shi ne annabi, kuma ba za a canza ba. Ina alama da za ta nuna Allah ya yarda da shi?
Kaga shi karatun annabin ma ba yadda da shi ba duka. Gashi fa ba wai malami ne ordinary ba mutum, a'a, annabi ne daga annabawan Allah mai nuna musu halal da haram. To shi ma ina alama shi an zaɓe shi? Yanzu dai dukkan komai ya dawo ƙasa, mun sallama, amma ba mu wani alama da zai nuna mana Allah ne zaɓe shi. Sai ki ce ba zuwa wurinsa suka roƙa ba. Sai gaskiya ne, inna ayata mulkihi, alaman mulkin nan nashi wanda Allah ya yarda da shi, an yi atiya kuma tabutu, akwati zai zo a ga gidan wa zai sauka. Wancan akwati na zamanin Annabi Musa wanda ga kaza ga kaza a ciki, akwatin wa'incan sun riga sun ƙwace shi. To yanzu Allah zai ƙwato akwatin nan da kansa, ya zo ya shigo cikin gari ko nan wurin hijira, ya sauka a hannun wani daga cikin mu. A shi ne alama annabi. An da ba annabi ba kai, shi ne shugaban da Allah ya da shi. Kowa ku dai ga wannan abun na da wuya, ya ce ai kuwa, ai kuwa. Kawai su abun da suke ganin ya zama abun bai yiwu ba. Haka muguntar ɗan adam ki. As-sunduku kana fihi suwarul anbiya'i. An ce akwai surorin annabawa a ciki. Sura na hoto ne ko sura na wane ne dai ya ba da nahawu. Yace alqawlu bi anna as-sunduqu kana fihi suwarul anbiya'i. Wannan magana da aka ce akwatin nan akwai hotunan annabawa ciki ya hataju ila dalilin wadihin ad-dalalati. Wa zalika lima fi suwari, saboda abin da ke cikin hoto. Hoto dai haram ne. Ba hoto, wannan hotuna na malamai, hotuna na masu mulki, hotuna na sarakuna, wannan hotuna haram ne. Babu wani hoton da ya halatta sai hoton tabbatar da mutum, saboda mayaudara sun yi yawa. Shi ko in ka lura kai ne da fiska, passport ne. Wannan shi zai nuna mai jarraba, wannan shi ne yake rubuta jarraba, wani ke rubuta masa ba. Don sau da dama sai ka tadda mace na rubuta namiji, sai ka tadda namiji na rubuta wa mace. To amma in akwai hoto kaga ba zai yiwu ba. Za a yi amfani ta nan a rage abin da za a rage. To wannan in ba wancan ba, amma haka kawai mutum ya yi wanka ya ci kwalliya ya ɗauki hoto a zo a makala, wannan haram ne. Ma annana lam na'rif hukumar tasawiri, sai gashi sai dai mu ba mu san hukuncin hoto ba fi shara'i'il sabiqati. Ya yi wakila kuma ya zama a shari'o'in da suka gabata ya halatta, amma mu dai a shari'ar mu bai halatta ba. Waje zama Doktor Muhammad Abu Shahaba shi ya yanke cewa ai lamarin annaha min akhbari bani Isra'ila, wannan bai daga cikin kissar allati naqalaha ilaina muslimatu Ahlul kitabi, wanda musulman mabota littafi da suka musulunta suka zo mana da barbashinsa. Wa hamluhum anhu ba'd sahaba, wasu daga cikin sabbai suka je suka ruwaito wannan, wattabi'ina. Wa marji'uha, makoman wannan labari, ila Wahab ibn Munabbih, malami ne mai irin haka, wa Ka'abul Ahbar wa amsaluhuma. Unzuru al-isra'iliyatu wal mawdu'atu, da aidin da shafi me yake da suna shafi na 17 wa ma ba'da. Nan dai ba wai magana ake tuhumtan ba, maganan akwai hotunan annabawa a ciki shine wanda ake ainihin abun nan, amma Allahu alamu. Ina ne daga inda aka ballo aka shigo nan shine fihi suwarul anbiya'i. Anzalahu Allahu ala Adam. Wannan akwati haka Allah ya saukar da shi wa Adamu, zuriyarsa, ya ga annabawan da ke ciki. Wastamarra, a wannan hoto ya ci, akwati ya ci gaba da zama ilaihim, fa galabahum al-amaliq.
Aka yi faɗa, Amalikawa suka rinjaye su alaihi wa akhadhuhu, suka ɗauke shi minhum bi sababi ma waqa minhum min al ma'asi, saboda abun da ya auku gare su na yawan sabo. Wanda idan mutane na sabo, Allah na ƙwace ni'ima sai kawai wasu. Wa fushuwu zina fihim, da yaduwan zina. Zina bala'i, dukkan bala'i zina. Hatta ala qari'ati tariqi, har akan hanya ya ga namiji da mace sun ratse sun yi zina, sun tashi sun tafi. Wa kanu yastaftihuna bihi ala aduwwihim, shi akwatin suka nemi nasara Allah ta wannan akwati akan makiyarsu. Shi ma akwai da harko zakarahu ba'd al-mufassirina bila isnadi. Akwati dai don akwati akwai shi. Wa yuqaddimunaha muhu, wannan akwati suna gabatar da shi fil qitali. Wa yaskuluna ilaihi, hankalin su kan kwanta an suka ga wannan akwati na nan. Ai li annahu can ƙasa ko ayatu fi sihhati mulki malikihim, alama ne na ingancin mulkin mai mulkin su. Wal mala'ikatu tahmiluhu, mala'iku za su zo suna ɗauke da shi, kama dallat alaihi al-aya tahmiluhu al mala'ikatu. To wannan da kenan, shi wannan akwatu da ake magana a kansa, abubuwan da aka ƙara ko kuma babu su, fihi sakina, akwai nutsuwa da shugabancin wanda aka kai shi gidansa. A raga akwatuna tafiya a sabati, ya je na zagaya gari, yana zagaya gari, ya je ya sauka a gidan wanda ake jin za a ba sarautar, gidan Ɗaluta kenan. A kaga in dai akwai imani ba maganan jan akan shugabancinsa. Ta nunil ta riga ta nuna. Me sakina ay tumanina liqulubihim liqulubikum min rabbikum. Wa baqiya, akwai sauran barbashi mimma taraka alu Musa, da abunda iyalan gidan Musa suka bari. Akwatin akwai 'yan kayan tarihi da gidan Annabi Musa bayan ya mutu shekaru an zuba shi a cikin akwatin. Wa asahu, hadda sandarsa, wannan sandan nan da aka dinga sarrafawa, sannan da ta dinga zama kaza ɗin nan, to da ita a ciki. Za ka ce akwatin babba ne kenan. Wa alu Haruna, da kuma kayan tarihin gidan Harunu. Ai tarikahu, wannan kayan gadonsa da ya bari, huma su ne wahiya na alu Musa wa asahu, kamar yadda aka faɗi, wa imamatu Harun, akwai rawanin Harun. Ta ko mutum ya ce rawani ba sunna ba ne ba, ai rawani gaba ɗaya sunnan annabawa ne gaba ɗaya. Doni annabi da aka yi ai rawani ba al'ada ba ce ba, rawani sunna ce daga cikin sunnan annabawa. Wa qafizun minal manni, da sauran kofi ko a ce wani mudu na mannu. Ba an sauka musu da mannu ba da salwa. Wannan mannun da aka sauka darba ana ce masa shine darba, wani ruwa ne mai zaƙi. Ina ga yana sauka ne wajen asubahi asubahi a jikin dawa. Yau darban ta zama iri iri, har akwai darba mara kyau, tunda kaga irin darban mangwaro, kaga lokacin guda mangwaron ya maike, ya yi wasu ‘yan ƙwari-ƙwari tsotsa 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 a ciki, kaga wannan ina za a tanka. Amma waccan darba kusan da kaka kaka ne za ka ganta a jikin dawa. Dawan ta tafi za ta yi yaushe ba ta yi ba, har a cikin mai yaushe za ga zuma kullum ko abu mai kama da zuma, amma sunan shi darba. Yara sukan bi su lasa, na gana ma ɗan tara shi.
Yanzu sai kaga wake ma ya yi darba. Wannan ba mai kyau ne ba. Amma wancan na dawa za a gan shi fes. Idan ba a san da dawa mai darban ba, kaga ya yi ta ɗigo, ya yi ta ɗigo, ƙasan ya maiƙe. Za ga yara suna cin har ƙasan. Su zo za su zo za su furzar, su zo za su zo za su furzar. Don zaƙin darban nan na ga ya fi na zuma daɗi. Tunda shi wannan wani abu ne milladun ne daga Allah kawai haka yake. Ita ko wacce zuma ga ƙwaron da yi ta. Ya shawo abin da ya shawo, ya tofar da abin da ya tofar da yawunsa. To akwai manno allazi kana an yanzilu alaihi. A cikin akwatin akwai rodado, akwai rodado bidon ra'i, ai futato alwa, gutsutsurin alluna. Tun yayin da abun da aka yi da dadewa. Allo ya daɗe, nan ya ɓantare, nan ya ɓantare, nan ya ɓantare. Wata rana sai ga ya ɓare da kansa ma ya rabu biyu. To dai suna nan ana aje da su. Ba abu mamaki ne ba ce wannan akwatin yana nan. In banda kuma sun yi ta fama da arna, wani arna na ɗauke wannan ƙone shi zai. Ya zama an rasa. Ai kasarha gutsatsarinta. Da kwai na ruku. Alkalamu an tabutu, magana akan wannan akwati, wa hay'atuhu da sifan akwatin. Ila akhiri ma qala lam yathbut fihi shay'un, wani abu fata kamai mai bai tabbata ba anin nabiyyi. Imma akwai maganan daga banu Isra'ila aka samo ta. Don da kaga ba annabi aka saukarwa ba. Wannan abu ne na kayan tarihin annabawansu, yana nan a gidajensu, yana nan a kaza. Zai iya yiwa gaskiya ne, zai iya yiwa ba gaskiya ne ba. Ma mutabadar zai iya zama gaskiya ne. Tunda kayan tarihin su ne. Ainihin an nabi sallallahu wa innama hadhihi min akhbari bani Isra'ila allati naqalaha ilaina muslimatu ahli alkitabi. Wa qad taqaddama al-kalamu ala al-isra'iliyati wallahu a'lamu. انظر هداية الموحدين شافينا 40 كو. أشي كان تحمله الملائكة. Ga akwatin dai har yanzu bai ƙaraso ba. An faɗi abin da ke cikinsa, zuwa yake, zuwa yake, mala'iku na ɗauke da shi. Halu ainihin fa'ili ya atiko. Inna fi dhalika la'aya, zuwan wannan akwati kai akwai alama mai nuna ƙudurar Allah lakum. Ala mulkihi. In kuntum mu'minina, in dai kuna da imani. Fahamalathu mala'ikatu, haka kuma aka yi. Mala'iku suka ɗauko akwatin nan. Baina sama'i wal ardi. Ba a ganin komai sai aka akwatu ke tafiya. Kila ya tsaya, ya zagaya, gashi nan ina zuwa a hankali ti gari kwana kallo. Tunda ba abu ne ba dole wannan zai ba da tsoro, bari ka gudu ka kamo shi. Ina. Wahum yanzuruna ilaihi hatta wada'athu. Mala'iku suka aje shi inda taro. Shine fa jama'a gari gaba ɗaya aka sallama. Sai da ce yanzu. Fa aqarru bi mulkihi wa tasara'u ila al-jihadi. Akai maza maza aka rugo za a je jihadi a fitar da annan can. Faktara min shababihim, ya zaɓa daga matasa, matashi bayan matashi, 70,000, 70,000. Da haka nan za a fita fama. To kuma ina ga da wa'annan da aka zaɓa 70,000 ɗin, ina ganin za a tsaya ko sai Allah ya kai mu haga da suka taru ya aka kwashe. An kuma tara su, to da aka taru ya aka yi, shi kuma wannan sai Allah ya nuna mana.
لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالهلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.